Tambaye ni.
Wanda yake wasa da kura, kurarsa ta tsinke a kasuwa, wa ya kamata ya tara a kame masa a bashi a basa domin ya ci gaba da sana'arsa?
To wanda ya gaba da ita.
Eh.
Shi tun da dai to tsinke ai zai tafi neman ta ko?
Kuma DSS ta gurfanar da Malam Nasiru El Rufa'i a gaban kotu kan kutse a wayan Malam Nuhu Ribadu.
Allah sarki. To ka san shi wannan laifi babban laifi ne.
Eh.
Masana shari'a sun ce laifi ne da yake buƙatar a tuhumi mai yi kuma a yi masa hukunci mai tsanani. Domin laifi ne na cin amanar ƙasa.
Amma Alhaji Garba, ina amfanin abota da ɗan biri sanda a makale a sama?
To ai da ne yake abokin ɗan birin ai. Yanzu shi biri gidansa daban, shi ba gidansa daban. Yanzu kaga kar ka tafi wannan to na ba ruwan mu, doka ba ta bar kowa ba. In kana abota da ɗan sanda sai kai sata, kuma shikenan ɗan sanda sai ya ce je kana san ka, haka ake yi a duniya.
Amma masu iya magana sun magana na baba.
Suka ce me?
Mahaucin da ya riƙa da ƙashin zaki ake miya a gidansa.
Shi mahaucin ya shahara ko? To in kana shan miyar zaki, shan miyar zaki, ya ka nemi gidan shahararren mahauci Kabiru.
Eh.
Ka je can ka sha, ya ka je ka sha miyar zaki, ba ruwan Garba.
Eh.
Mu dai mun san duk wanda ya kare doka a tumur masashi, doka ta tumur masashi.
'Yan Najeriya dai wasu sun ce duk wannan bita da ƙwallon da ake masa tsoro ake a sakai a gari ya faɗa ADC su muku abin da ba kwa so ku gani.
To ai mutum abin tsoro ne.
Garba Kore ya ce 'yan sabuwar tafiya suna cikin zulumi da tagumi, a rayuwarsu ta ɗauki ɗumi. Kasancewar kwatami an ɓalla datsi, da inda sun ɓulla suna cikin wahala. Ya ce shakka babu sun yi ɗiban gonar rani, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Amma APC a Najeriya duk inda ka duba tana ƙara karbuwa.
To abokin aiki, tsoho sha zagi, tsoho sha hasadar mutanen Najeriya, mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya sake yin tagomashi ga mazaɓinmu na Najeriya da sauransu akan abin da ake kimfawa min ya ware biliyan 17 za a sake tsintsinkawa 'yan akwatuna, wato 'yan mazaɓu, don kyautata al'ummar Najeriya. Ba PDP, ba ACN, ba ADC, ba APC, kowace jam'iyya kowa da kowa za a bashi wannan empowerment. To abin da za mu gani a nan.
Shugaban ƙasar ya ware naira biliyan 17 don sake bunƙasa walwala al'umma a mazaɓu 8,804 na Najeriya baki ɗaya.
Alhamdulillah, to kaga wannan al'amari ne mai kyau. Mun gode wa Allah, mun gode wa Tinubu. Wannan ƙoƙari da yake ne kyautata mutane, Allah ya taimake shi, Allah ya ba da sa'a. Allah sarki, daman shi an ce mumuni bawan Allah haka yake, yawanci yana yin abinsa ne ana zagin sa. To mu a nan muna gode Allah, muna gode wa Tinubu da wannan ƙoƙari. Allah ya sa abin ya
Amma Alhaji Garba, kafin a sa makata a bari ta nuna mana.
In ta bura ka ɗin kotu ba sai a je ta ta karasa nuna ba, za a shanye ta ran ɗaya ne?
Ba ka tsammanin in an sa kafir ya riba ba ta in an sha ciki na samun matsala?
To mu dai abu ne mai kyau wannan. Kuma Tinubu ne yayi, kuma Tinubu ne da yi wannan al'amari yake kan yi wa. Ai ba yau aka soma ba. A nan dole mu gode masa. Dama Allah ya ce in yi maka nima ka gode masa ya kara ma zai yi ko? To mun gode masa. Mun gode Allah, mun gode Tinubu. Wannan al'amari ne mai kyau.
To ina kallon nan kuma a iya cewa tashin hankali ne yake raɓan ku, domin dai an hango Peter Obi da gwamnan Bauchi da Tabala sun shiga ganawar sirri.
Allah sarki. Ai da zomo yi gangan farauta ci a yi can ga sagada ko?
A'a.
Ya ce ba kwayo nan haka ba, ku je can ga sagada ku tahe ta ku ta tsere. Ya ce mu muna nan cikin lanko mun yi bacci. To Kabiru.
Kar fa ka manta idan duhu ya dariya haske ne a cikin haɗari.
To amma zai ga dariyar duhu. Allah na tuba, duhu wa zai ga ma fara wa zai ga dariyarsa.
Eh.
Ai haske ne yake bayyana kansa, haske ne yake fara yake dariya. Ba abin da ba za ka gani a gurin haske ba.
To amma kogin da baya karɓar ruwa ai an ce hawaye ne abincinsa.
To ya kududdufi ya yi, ai shekara yake da ruwansa. Mu kuma abin da muke kallo duk inda muka tadda ruwa korama ce, sai mu sha abin mu mai wanka mai tafiyan mu.
Kana kallon haɗuwar Peter Obi da gwamnan ba haɗari bane a tare da ku?
To su haɗari su yi mai haɗari ne a kansu mana. Su da kullum suke cikin haɗari, ba su ne suke kan tafalfal ba? Kan tafalfal suna jam'iyyar da babu ita, kuma kai kana da jam'iyyar ka dan ta tarwatse sai a ɗauke ka a kai ka jam'iyyar da kotu take fama da ita, yau ana kotu gobe ana kotu, kamar sarakunan Kano. Ai ka ga rikici irin wannan karka kai kanka in Allah bai sa kana ciki ba. Dama malamai ai suka gaya mana suka ce in masifa ta zo gari daure ka zauna, kar ka guje mata. Amma fa in ba ta garin, garin da take kuma kar ka shiga, haka malamai suka ce da mu.
To a nan kuma cewa aka yi PDP ba za ta iya kayar da shugaba Tinubu ba a matsayin shugaban ƙasa muddin Wike na cikin ta, in ji wani jigo a jam'iyyar ta PDP ɗan Ulasi.
To ina ma PDP take? Ina ma PDP take? Allah na tuba. In ban da dai kirarin banza, wai rago ya faɗa rami, ya faɗa rami yana ku fito da ni ne maganin wanda ya tura Ni ai zancen banza ne.
Wai daman da gaske Wike yana a matsayin mai muku aiki ne?
Wannan Wuken, Wike ministan Abuja?
Eh.
Wike dattijo, a to ko ma me yake, ina ruwanka kai aka sa? Ina ruwanka? Wannan duniya wanda iya daba da shi za ku yi ba? Ba fa wanda ba shi da aboki. Kaga mugu da abokinsa, mutumin kirki ma da abokinsa. Ba wanda bai da aboki.
Amma Alhaji Garba, tambaye ka.
Eh, tambaye ni.
Wanda yake wasa da kura, kurarsa ta tsinke a kasuwa, wa ya kamata ya tara a kame masa a bashi a basa domin ya ci gaba da sana'arsa?
To wanda ya gaba da ita.
Eh.
Shi tun da dai to tsinke ai zai tafi neman ta ko?
A wai a cikin kasuwa ba za a samu na ɗan kishin ƙasa ba ya tara mai?
To idan da irinsa a kasuwar zai tara mai ita, wanda ya zo yawo irinsa ko ya zo sayayya. Amma ba irinsa ba, dole ya ga kura ya gaba zai yi. Ina za me za ka yi da ita?
Kai yanzu ba za ka kai agaji ba na baba?
Ba zan kai ba, ne ma za ta ganni shegiya. Ina ma za mu gaba da ita can gasa gada. Ba sai ka rabe ta za ka ganta ba, Kabiru.
Na baba, na baba, duniya almara.
Aka yake, Kabiru. Ai mun gode Allah da wannan irin nemomi. Mun gode
A nan kuma hukumar DSS ta gurfanar da Malam Nasiru El Rufa'i a gaban kotu kan kutse a wayan Malam Nuhu Ribadu.
Allah sarki. To ka san shi wannan laifi babban laifi ne.
Eh.
Masana shari'a sun ce laifi ne da yake buƙatar a tuhumi mai yi kuma a yi masa hukunci mai tsanani. Domin laifi ne na cin amana ƙasa. Ka gane, yanzu in ba dan ma shi an raga masa ba, ai kamar ma shi ne jagoran ta'addanci a Najeriya. Ka zo kai kutse cikin waya kana jin rahoton mai bada tsaro, mai kula da harkar tsaro.
Amma Alhaji Garba, ina amfanin abota da ɗan biri sanda a makale a sama?
To ai da ne yake abokin ɗan birin ai. Yanzu shi biri gidansa daban, shi ba gidansa daban. Yanzu kaga kar ka tafi wannan to na ba ruwan mu, doka bata bar kowa ba. In kana abota da ɗan sanda sai kai sata, kuma shikenan ɗan sanda sai ce je kana san ka, haka ake yi a duniya.
Amma masu iya magana sun magana na baba.
Suka ce me?
Mahaucin da ya riƙa da ƙashin zaki ake miya a gidansa.
Shi mahaucin ya shahara ko? To in kana shan miyar zaki, shan miyar zaki, ya ka nemi gidan shahararren mahauci, Kabiru.
Eh.
Ka je can ka sha, ya ka je ka sha miyar zaki, ba ruwan Garba.
Eh.
Mu dai mun san duk wanda ya kare doka a tumur masashi, doka ta tumur masashi.
'Yan Najeriya dai wasu sun ce duk wannan bai da ƙwallon da ake masa tsoro ake a sakai a gari ya faɗa ADC su muku abin da ba kwa so ku gani.
To ai mutum abin tsoro ne. Na faɗa maka na kuma gaya maka, duk wanda baya jin tsoron mutum to baya jin tsoron Allah. Duk wanda baya gode wa mutum to ba zai gode wa Allah ba. Ai mutum abin tsoro ne, Kabiru. Dan adam da aka ce maka mugun ice ne da Shata ya faɗa, ƙarya Shata yi.
Yanzu Alhaji Garba, duk irin abin da ya muku wannan ita ce sakayyarsa?
A to ai abin da yi kansa iwa wa iwa, idan an gina gida da kai dan baka ɗaki ka raina, sai ka ce du zaka rushe gidan kai sai kowa ya zuba maka ido ka rusa, Kabiru. Kaga ko mutanen da suke sa ban.